Amfanin kanumfari a jikin ɗan adam guda takwas da kuma yadda ake amfani da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Amfanin kanumfari guda takwas a jikin ɗan adam da yadda ake amfani da shi. Kanumfari na ɗaya daga cikin abubuwa da ake amfani da su ta ɓangaren samun lafiya a gargajiyance. Kanumfari na da amfani da lafiyar ɗan adam domin yana da maganin fungal bacteria da kuma virus, cututtuka daban daban. Ganin irin amfanin da yake sannan kuma da irin cututtukan da ba a gani da ido sai an sa microscope. A ƙasashe da dama ana amfani da kanumfari kamar su Indonesia, America, India da sauran ƙasashen Turai. Yankin Afirka ma ba a bar mu a baya ba. Domin kusan duk mafi sauran ƙasashen amfanin da kanumfari ka ɗebe India, domin gaba ɗaya ƙasar India ba inda ba a amfani da kanumfari, musamman ɓangaren yankin arewa na India. Amurka sukan yi amfani da kanumfari wajen girki da kuma saka shi a biredi. Ƙasar Netherlands sukan amfani da shi wajen haɗa wainar fulawa, wato cheese kenan. A ƙasashen China da Japan sukan yi amfani da sabulu da kanumfari domin magance cututtukan da ke addabar fata. Duk mutane sun gyara zama domin su saurari yadda ake amfani da shi. Ga yadda za a yi amfani da kanumfari wajen neman lafiya. Na farko, kanumfari yana maganin ciwon kai. Yana maganin ciwon kai, a shafa man kanumfari a goshi. Yakan taimaka wajen ciwon kai wanda ke faruwa sanadiyyar mura. Na biyu, idan kuma ciwon kan ba na mura ba ne, za a iya samun kanumfari guda 5 a saka a cikin ruwan kofi guda, a saka wuta su tafasa sosai, sai a saka suga kamar rabin cokali ciki. Idan ya ɗan huce, sai a sha shi hakan sau 2 yini, insha Allahu kan zai daina ciwo da yardar Allah. Sannan kanumfari yana maganin ciwon haƙori. Yana maganin ciwon haƙori. Za ka iya amfani da kanumfari, wato clove oil kenan, ga haƙori mai ciwo da kuma kanumfari dakakke, a jiƙa shi kaɗan da ruwa, a liƙa a wajen da haƙorin yake ciwon, wato man kanumfarin kenan. A yi amfani da shi, a samu auduga a zuba man kaɗan a liƙa a wajen haƙorin. Haƙorin mai ciwo ka danne, insha Allahu za a samu sauƙi. Abu na uku shine warin baki. Za a iya amfani da kanumfari a matsayin abun wanke baki. Yana maganin warin baki, a tafasa shi a yawaita wanke baki da shi sau 3 a rana. Na huɗu, maganin amai. Ga masu fama da amai, domin tsayawar amai ga mata masu ciki, a daka kanumfari 2 a saka babban cokali 1 na zuma a sha, yana maganin amai ga mace mai ciki. Na biyu kuma shine a cikin dai ɓangaren amai, don magance amai ba ga mai juna biyu ba kuwa, a saka kanumfari guda 4 a cikin ruwan kofi 1 a tafasa, idan ya tafasa a saka suga cokali 1 a sha. Sannan kanumfari yana maganin typhoid. Na biyar kenan, a samu ruwa lita 2 sai a saka kanumfari kamar guda 5 a ciki, ruwan tafasasshen ruwa kaɗan a sauke, sai ruwan sun koma saura lita 1 sai a sauke. Idan suka huce sai a riƙa sha, wannan yana maganin typhoid. Ga masu ciwon kunne kuwa, a haɗa man kanumfari da man riɗi a ɗiga a kunnen mai ciwo duk lokacin da za a kwanta, wannan yana maganin ciwon kunne insha Allahu. Sai na bakwai, kaɗan daga cikin irin magungunan da kanumfari yake, yana maganin mura. Ga masu mura, a tafasa da citta, jinja wato ɗanya kenan, a sha shi, insha Allahu za a samu sauƙi.
Sai na ƙarshe, magance makero ko ƙyanda. Ana goga man kanumfari a wurin da matsalar take tace, wannan yana maganin makero. To a nan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi namu na ɓangaren kanumfari, duk da dai mun kawo bidiyoyi da dama wanda suka shafi maganin da kanumfari yake, amma wannan ma mun kawo muku kaɗan daga cikin wasu fa'idoji da kanumfari yake. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga ɗora muku sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Mun gode.